Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraron mu, za ku kalli cikakkun labaran rana tare da saurare daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanun su. Gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya ce sauye-sauyen tattalin arziki da Shugaba Bola Tinubu ya kawo na ci gaba da taimakawa jihohi wajen aiwatar da manyan ayyukan ci gaban ƙasa. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ya shigar da ƙarar gaban babbar kotun tarayya da ke Abuja, inda yake neman diyyar naira biliyan 10 bisa zargin tauye masa haƙƙinsa. Ministan ma'adanai Dele Alake ya gargaɗi masu haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba da su daina kashe kansu ta hanyar haƙar ma'adanai a tsofaffin ramukan da aka yi watsi da su ba tare da lasisi ba. Rundunar 'yan sanda a jihar Kebbi ta kama wata mata mai shekaru 19 a ƙaramar hukumar Zuru bisa zargin sace wani jariri. Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Litinin 4 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1448 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 17 ga watan Agustan shekarar 2026 miladiya. Fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Gwamnan jihar Katsina Malam Umar Dikko Radda ya bayyana cewa sauye-sauyen tattalin arziki da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kawo na ci gaba da taimakawa jihohi wajen aiwatar da manyan ayyukan ci gaban ƙasa da biyan albashi da fansho ba tare da neman bashi ba. Gwamna Radda ya bayyana hakan ne a ranar Lahadi a jihar Katsina a lokacin da yake jawabi a wajen taron ƙungiyar Tinubu Dikko 2026 da bayar da tallafi ga malaman makarantun Islamiyya, ƙaddamar da ayyukan makarantu da kuma ƙaddamar da fitilu masu amfani da hasken rana guda 45. Gwamnan ya bayyana, wato ya jaddada cewa a yanzu jihar Katsina ta fita daga zamanin karɓar bashi don biyan albashin ma'aikata. Ya bayyana cewa gwamnatinsa ta gudanar da ayyuka na fiye da naira biliyan 30 ba tare da karɓar bashi ba, tare da ci gaba da biyan albashi da fansho a kan lokaci. Gwamna Radda ya jaddada ƙudurin gwamnatinsa na gudanar da wato harkokin kuɗi cikin tsanaki, yana mai cewa duk wani aiki da ake aiwatarwa a halin yanzu a jihar ana bayar da shi ne ba tare da lamuni ba. Gwamnan ya kuma bayar da gudunmawar naira 10,000 ga kowane malami su 600, wato 690 da suka ci gajiyar shirin wanda ya kai naira miliyan 7. Gwamnan ya buƙaci mazauna jihar, ƙungiyoyi da masu hannu da shuni da su ƙara ƙaimi ga ƙoƙarin gwamnatinsa tare da haɗa hannu don ciyar da jihar gaba. A nasa jawabin, tsohon gwamnan jihar Katsina kuma shugaban hukumar TETFund, Aminu Bello Masari, ya yaba wa irin nasarorin da Shugaba Bola Ahmed Tinubu da Gwamna Radda suka samu a fannoni daban-daban, tare da bayyana manyan hanyoyin tarayya kamar titin Legas zuwa Calabar da kuma Kaduna zuwa Abuja a matsayin hanyoyin da ke ciyar da tattalin arzikin nan gaba. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai ya shigar da sabuwar ƙara a gaban Babbar Kotun Tarayya da ke Abuja, inda yake neman diyyar naira biliyan 10 bisa zargin tauye masa haƙƙinsa na samun damar ganawa da matarsa da ɗansa yayin da yake tsare a hannun hukumar yaƙi da rashawa ta ICPC. Ƙarar, wadda lauyansa Ubong Akpan ya shigar, na ɗauke da sunan shugaban hukumar ICPC da kuma babban lauyan gwamnatin tarayya a matsayin waɗanda ake ƙara na biyu da na uku. An shigar da ƙarar ne a ranar 13 ga watan Agustan nan, inda El-Rufai ya nemi kotu da ta bayyana muhimmancin haƙƙinsa da ke ƙarƙashin sashe na 4 na kundin tsarin mulkin shekarar 1999 da aka yi wa kwaskwarima. A cewar ƙarar, tsohon gwamnan ya yi zargin cewa ICPC ta sha hana matarsa Aishatu Asabe da ɗansa Abba El-Rufai ganinsa a lokacin da yake tsare. Ya ƙara da cewa zargin hana su ganawa da shi yana hana shi samun abinci, magunguna da sauran kayayyakin da yake buƙata daga iyalansa ba tare da wani dalili na doka ko umarnin kotu ba. El-Rufai ya ce abin da ake zarginsa sun saɓawa 'yancin da aka tabbatar a ƙarƙashin sashe na 34 Da na 37 na kundin tsarin mulki da sashe na 5 da na 18 na Yarjejeniyar Afirka kan Haƙƙin Ɗan Adam. Haka zalika, El-Rufa'i ya kuma zargi jami'an na ICPC da hana matarsa da ɗansa tare da tsoratar da su a ranar 7 ga watan Yuli, inda ya bayyana lamarin a matsayin wanda ya saɓawa doka. Tsohon gwamnan na neman kotu ta bayyana cewa zargin da ake yi masa ya keta haƙƙinsa na mutunta ɗan adam da na sirri da iyalansa. Haka kuma ya nemi a yanke hukuncin cewa ci gaba da hana shi ganawa da iyalansa abu ne da ya saɓawa kundin tsarin mulki. Takardar na wato ta ƙunshi wasu sassa guda tara da tsohon gwamnan ya nema, ciki har da biyan diyyar naira biliyan 10 bisa zargin cin zarafinsa. Ministan Ma'adinai Dele Alake ya gargaɗi masu haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba da su daina kashe kansu a tsofaffin ramukan da aka yi watsi da su ba tare da lasisi ba, yana mai cewa akwai ramukan haƙar ma'adinai sama da 4,000 da aka daina amfani da su a jihar Plateau. Ministan ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da babban mai taimaka masa kan harkokin yaɗa labarai Lara Oyekawusi ta fitar a ranar Lahadi, biyo bayan mutuwar mutane bakwai a wani ramin haƙar ma'adinai da ya rubta wa masu haƙar ma'adinai a ƙaramar hukumar Barkin Ladi ta jihar. Ya yi kira ga wato ga masu zuba hannun jari da su haɗa gwiwa da gwamnati domin sake amfani da waɗannan wurare don gudanar da ayyukan da wato da ka iya samun riba. Dangane da rubtawar tsohon ramin haƙar ma'adinai, ministan ya ce za a iya kaucewa mummunar asarar ne idan masu haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba suka kafa ƙungiyar haɗin gwiwa tare da neman izini. Alake ya ce ba su takardar izini da ta dace za ta ba su damar cin gajiyar horon da ake wato da sashen kula da ma'adinai na ma'aikatar ke yi, kuma hakan zai tabbatar musu da samun tushen kuɗaɗen shiga masu ɗorewa. Ya yi kira ga masu haƙar ma'adinai a faɗin ƙasar nan da su ɗauki darasi daga waɗanda ramin ke rubtawa a lokacin haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba, inda ministan ya jajanta wa gwamnati da al'ummar jihar Plateau kan faruwar lamarin. Ya bayyana cewa gwamnati na maraba da masu zuba hannun jari da ke da sha'awar dawo da waɗannan ramuka domin ayyukan makamashi, yawon buɗe ido da kuma kamun kifi. Alake ya ce haɗa kai da kamfanoni masu zaman kansu shi ne hanya mafi inganci da sauri wajen mayar da matattun ramukan zuwa wasu wato masu amfani, inda ya ce ma'aikatar ta gyara ramuka 59 da aka yi watsi da su ya zuwa yanzu. Masu kallo da sauraron mu, kada ku sha'afa, labaran ranar kuke kallo tare da saurare daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mu ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, a dakace mu.
Shin kuna buƙatar man girki mai gina jiki da ƙarin lafiya a cikin jikinku da kuma ƙarin ɗanɗano a cikin abincinku? Alrayyan Vegetable Oil shi ne amsa. Haƙiƙa man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya kasance gwarzo a cikin dukkan man girki da idan uwar gida da amarya suka yi amfani da shi za su zamto na musamman kuma na daban a zuciyar mai gida da iyali. Ina uwar gida, ina amarya da ke son gwangwaje mai gida da girki mai ɗan karen daɗi. Maza ki nemo man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shine zaɓina da iyalina, domin kuwa a dukkan lokacin da na yi girki da man girki na Alrayyan, iyalina na kasancewa cike da farin ciki da nishaɗi. Akwai mazubi mai lita 25, sannan akwai mai lita 10, akwai ƙaramin su mai lita 5. Za ku iya samun man girki na Alrayyan Vegetable Oil a ko'ina a faɗin Najeriya.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojin ku ta cikin labarai da shirye-shiryenmu ta kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta kama wani ɗan kasuwa mai shekaru 48, Nwankwo Onyebuchi, ɗauke da kilogiram 1 1.550 na hodar Iblis da aka ɓoye a cikin akwatinsa ta kaya a filin sauka da tashin jiragen sama na Murtala Muhammad da ke Legas. Mai magana da yawun hukumar, Femi Babafemi, ne ya bayyana haka ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi. Babafemi ya bayyana cewa Onyebuchi, wanda ke sana'ar marmara a Legas, an kama shi ne a wurin ajiye kaya na filin jirgin yayin da yake ƙoƙarin hawa jirgin kamfanin Qatar Airways zuwa New Delhi na ƙasar Indiya. A cewar sa, binciken da aka gudanar a cikin jakarsa ya nuna cewa akwai kilogiram 1.50 wato 550 na hodar Iblis a ciki. Rahotanni sun bayyana cewa wanda ake zargin ya amsa laifinsa, inda ya ce ya daina kasuwancinsa na marmara ne domin ya tara naira miliyan 23 domin sayen kaya wato kayan maye wanda yake sa ran zai sayar da su a ƙasar Indiya akan kuɗi naira miliyan 100. Ya ƙara da cewa wanda ake zargin na tsare a hannun hukumar, yayin da za a gurfanar da shi a gaban kotu bayan kammala bincike. Rundunar 'yan sanda a jihar Kebbi ta kama wata mata mai shekaru 19 a ƙaramar hukumar Zuru bisa zargin sace wani jariri bayan haifarsa tare da kaiwa mijinta a matsayin ɗan da ta haifa. Rahotanni sun bayyana cewa lamarin ya faru ne a ranar 23 ga watan Yulin 2025, inda ake zargin wadda ake zargi wato ake zargin ta ziyarci Fatima Muhammad jim kaɗan bayan ta haihu tare da yi mata tayin kawo mata ruwan zafi. A cewar rundunar 'yan sandan, wanda ake wato wadda ake ƙara ta yi amfani da damar wajen guduwa da jaririn maimakon ta dawo mata wato ta kawo ruwan. Binciken farko da aka gudanar ya nuna cewa wadda ake zargin na cikin damuwar rashin samun haihuwa. Kakakin ya ce wato wacce ake zargin ta yaudari mijinta na tsawon kimanin watanni 9 da cewa tana da ciki, kuma bayan sace jaririn ta je ta miƙa shi ga mijinta da sunan ta haihu. Kakakin ya ce an kama wadda ake zargin ne a ranar 14 ga watan Agustan 2026, biyo bayan bincike mai zurfi da 'yan sanda suka gudanar. Daga bisani an samu nasarar karɓar jaririn da aka sace, inda aka mayar da shi ga mahaifiyarsa. 'Yan sandan sun bayyana cewa wadda ake zargin tana ci gaba da tsare a hannun hukumar, kuma za a gurfanar da ita a gaban kotu bayan kammala bincike. Kwamishinan 'yan sanda a jihar Kebbi, CP Umar Hadejia, ya yaba wa jami'an 'yan sanda bisa ƙwarewa da sadaukarwa da suka nuna wajen ceto jaririn lafiya tare da kama wadda ake zargi. Ya kuma sake tabbatarwa mazauna jihar cewa rundunar za ta ci gaba da kare yara tare da tabbatar da cewa duk wanda aka samu da laifi za a gurfanar da shi a gaban kotu. Kakakin rundunar 'yan sandan, SP Bashir Usman, ne ya bayyana haka a sanarwar da ya fitar a ranar 16 ga watan Agustan nan. Masu kallo da sauraron mu, duka-duka cikakkun labaran ranar kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad Tahir, a madadin Mansur Umar nake cewa fatan za mu wuni lafiya.